أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu kallonmu da kuma sauraronmu, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, sannan kuma gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna, Allah ya saka mu a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kafin mu fara karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Hiziyya lil Jama'atul Azhariyya, muna baiwa masu kallon mu da sauraron mu hankuri saboda tsawon lokaci da muka ɗiba ba mu ɗaura muku bidiyoyinmu ba. Muna fatan za a yi mana ahuwa, wanda a darasin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen wato babi da ke yin bayani akan abin da ya shafi canji na alwala, wato shine taimama, wanda a yau insha Allahu za mu tashi akan fasali da ke yin bayani, shafi na 51 a cikin wannan littafi, irin wannan shafi na 51, wanda fasali da ke yin bayani akan abin da ya shafi hukuncin mutum idan yana da wani ƙurji ko rauni a gabansa ko a jikinsa. Shine malam ya ce: faslun, rarrabewa. Idza kana fi a'dha'il wudu'i, idan ya kasance a gaban alwala. Gaban alwala shine kamar yadda muka sani, fuska, hannu zuwa dansen hannu, sai kuma ƙafarka zuwa idon sawu. Waɗannan gaban su ne gaban alwala. Shine yanzu malam zai mana bayani, yace: iza kana fi a'dha'il wudu'i, idan ya kasance a gaban alwala, au gairiha, ko kuma a wani wurin, misali kamar nan, kun ga nan ai ba gaban alwala bane, kamar nan, duk wannan ba gaban alwala bane. Jurhun, akwai ciwo, akwai kurji, shine jurhu. Wa khafa, shi mai alwalan yana jin tsoro, min gaslihi, daga wanke shi, wanke wannan gabar, bilma'i, da ruwa, yana jin tsoron ya wanke da ruwa, saboda me? Fawata nafsihi, saboda fitar ransa. Misali, kai ne kake da wani kurji a nan, likitoci sun tabbatar maka da cewa ka kuskura ka zuba ruwa a nan, hannun naka gaba ɗaya zai yi kwandem ya lalace, ko kuma ma zai bayu zuwa ga rasa ranka. Au fawata manfa'atin, ko kuma wucewan wani amfani, au ziyadata maradin, ko kuma zai ƙara maka rashin lafiya. Misali, kai ne kake da ciwo a nan, idan ka zo alwala, in ka sa ruwa ka wanke, likitoci sun tabbata maka da cewa wannan ciwon zai yi jinkirin warkewa, ko kuma zai ƙara maka wani ciwo. Ma'ana, wannan ciwon da shatinsa bai wuce ƙwandala ba, idan ka zuba masa ruwa a gurin zai ƙaru. Au ta'akhkhura bur'in, ko kuma zai yi jinkirin warkewa. To shine au hudusa maradin, ko kuma zai haddasa maka wani ciwon daban. Fa innahu, lalle shi wannan mutumin, yamsahu alaihi, zai yi shafa akan wannan ciwon ko akan wannan kurjin. Fa in lam yastati almasha alaihi, idan ba zai iya yin shafa akan wannan ciwon ba, masaha alal jabirati, sai ya yi shafa akan wannan bandejin. Wahiya addawa'u, Shine magani allazi yuj'alu alaihi, wanda ake sawa akan wannan ciwon. Fa in lam yastati almasa alaiha, idan ko ba zai iya yin shafa akan wannan maganin ba, masa alal isabati, sai ya yi shafa akan wato kyalle. Misali, kana da ƙurji ko mu ce ciwo a nan ɗinka, gashi ka sa magani, ka sa masa bandeji a kai, misali wani kyalle haka an naɗe shi da kyalle. Idan ka zo ka alwala, abin da aka fi so in zai yiwu ka cire wannan bandejin sai ka yi shafa. Idan zai yiwu ka wanke, to ka wanke. Idan wanki ba zai yiwu ba, sai ka shafa kamar yadda kake shafa kanka, sai ka shafi kan ciwon da maganin. Idan ko hakan ma ba zai yiwu ba, to sai ka yi shafa akan wannan kyallen wanda aka naɗe ciwon, wannan bandeji da aka naɗe wannan ciwon, sai ka taɓa ruwa a hannunka sai ka shafa kawai, shikenan, ka shafi kan wannan bandejin sai ka wuce. Addini yusrun, manzon Allah ya ce addini baki ɗayansa sauƙi ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗaurawa wata rai sai abin da wannan ran za ta iya, in ji Allah maɗaukakin sarki. Shine sai malam ya ce walau ala za'idi, ko da ma ƙyallen ya yaɗu ga sauran wuri wanda yake babu ciwon. Yanzu misali, mu ƙaddara ƙurjinka bai wuce shatin ƙwandala ba, sai aka zo aka sa magani a kai, aka naɗe shi da bandeji, ma'ana ƙyalle, ta yadda ba zai taɓa yi ba zai yiwu ka ɗaye wannan ƙyallen ka yi shafa a kai ba. To yanzu shari'a ta baka dama, ta yi maka rangwame ka yi shafa akan wannan bandejin, ko da da wannan bandejin ya yaɗu a sauran wurare da babu wannan ciwon nakan a gurin. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Shine malam ya ce ghairil muqabil lil jurhi, ba sai ya damke wa ghairil muqabil lil jurhi, ko da ma wannan bandejin ma'ana bai yi daidai da wannan kurjin ba, ka fasdin, kamar shashawa misali. Shine ghairil muqabil lil jurhi, ko da ma wannan kyallen da aka saka, ko da ma wannan kyallen da aka saka ma'ana ya fi faɗin wannan ciwon, to babu matsala, ba komai, sai ka yi shafa a kan bandejin, shikenan an sauƙaƙe maka. Shine malam ya ce ka fasdin, kamar shashawa, wa imamatin khifa, da kuma rawani da aka ji tsoro bi naz'iha, wajen cire shi, duka waɗannan za a yi shafa a kai. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Gaskiya waɗanda suke bibiya ta a wannan tashar, ina matuƙar yi muku godiya, sannan kuma ina yi muku addu'a Allah maɗaukakin sarki ya biya bukatunku, da wanda kuka roka, da wanda za ku roka, da ma wanda ba ku roka ba saboda ajizanci irin na ɗan Adamu. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta wa iyayenku. Allah maɗaukakin sarki ya kyautata muku rayuwarku. Duk wani abin da kuka sa a gabanku na alkhairi, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki domin littafinsa mai girma shine Alkur'ani, domin sirru da yake cikin wannan littafi na Alkur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya biya muku bukatunku. Ina godiya, ina godiya bisa ga bibiya ta da ake yi a wannan tasha. Sannan kuma ina roƙo don Allah, idan aka kalli wannan bidiyon sai a danna mun liking, sannan kuma a yi mun sharing, sannan kuma a yi comment. Saboda me? Saboda wannan bidiyon ya yaɗu a duniyar YouTube, sauran mutane ma su amfana da abin da muke yi. Allah maɗaukakin sarki ya sa domin sa muke yi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana kurakuranmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.